Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, idan ba a mance ba muna bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta, inda muka tsaya faɗin Allah subhanahu wata'ala wa fi Musa, wato a cikin ƙissan Annabi Musa alaihi salam akwai ayoyi waɗanda na izina wanda za mu ɗau izina a kansu, wanda za su ƙara mana imani. Id arsalnahu, Allah yake cewa yayin da muka tura shi ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, bi sultanin mubin, da dalilai waɗanda suke ko da dalili wanda yake bayyananne mai ƙarfi kuma. Daga cikin hujjoji ko dalilai da aka baiwa Annabi Musa alaihi salam shine sanda, wato wanda idan ya jefa ta wannan sandan take rikidewa ta zama mai macijiya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin wannan kissa a can cikin suratul Araf da kuma suratul Taha da suratul Shu'ara da wasu wurare a cikin Alkur'ani. Allah ke cewa fatawalla bi ruknihi, a lokacin da Annabi Musa ya ƙoƙarin kiran Fir'auna ya fahimtar da shi, amma fatawalla bi rukni, sai ya juya baya. An yi ma wannan gaba fassarori guda biyu. Na farko, ya juya baya da shi da mutanensa gabaki ɗaya, wato ba su yi imani ba. Sai ya ce wa qala sahirun aw majnun, sai yake cewa shin wannan Annabi Musa mai sihiri ne ko kuwa mahaukaci ne? Wa iyadu billah. Wasu malamai suka ce fatawalla bi rukunihi, sai ya juya baya ƙin imani da Annabi Musa, yana mai girman kai, shine bi rukunihi. Wa qala sahirun aw majnun fa akhadnahu wa junudahu fa nabadnahum fil yammi wa huwa mulim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sai muka kama shi da rundunansa gabaki ɗaya, fa nabadnahum fil yammi, muka dulmiyar da su, muka hallakar da su a cikin ruwa, wa huwa mulim, yana mai abin zargi. Wannan dai kissan duka sun zo cikin surorin da muka yi bayani filla filla. Wa fi adin, haka akan abin da ya shafi adawa, su ma akwai kissa wadda akwai ayoyi a ciki wanda ya gamata ga mai wanda zai karanta su, wato idan ya karanta za su iya ƙara masa imani sosai. Allah ke cewa id arsalna alaihim ar-riha al-aqim, yayin da muka tura musu iska ta hallakar da su. Wannan iskan al'aqim bakarariya, wato iska mara kyau mai barna, tunda muna da kashe-kashen iska akalla za su kai guda uku da Alkur'ani ya yi bayani. Akwai iska wadda take zuwa da ruwa, akwai iskar da take bushara da ruwa, na uku shine iska wadda take yar barbara, wato kamar tsirrai dabino ko makamancin haka, tana ɗaukan na namiji sai ta baiwa mace, sai ta sanadiyya haka ta yi barbara tsakanin itatuwa. Misali sai wannan ya haifar da me, ya haifar da 'ya'ya tsakanin itatuwa. To wannan nau'i na iska ana kiranta iska mai barbara. To kashi na huɗu na iska ita ce iskar da take ana turo ta saboda hallakar da mutane, ita ce wasu malamai suke kira addabur kenan, ina fata an gane. To wannan nau'i na iska ita ce iska wadda take ana tura ta ne ba don komai ba, domin hallakar da mutane. To saboda haka akalla muna da kashe-kashen iska wajen guda nawa kenan? Wajen guda huɗu kenan. To ita wannan nau'i na iskan da aka hallakar da su, Allah ke cewa ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. A dukkan wani abu da iskan nan ta bi kanshi, wato ba ta barinsa, tana hallakar da shi ne, wa iyadu billah. Sannan tana mai da shi, sawa'un gida ne, itatuwa ne, menene, in dai ta bi ta kansu gaba ɗaya tana shafe su, ta hallakar da dukkan wani halitta. Wannan halittan ya koma karramim, kamar ƙasusuwa waɗanda suka yi dugu-dugu, suka yi rugu-rugu, wato suka yi waje-waje, ko kuma karramim kamar ciyawa wanda dabbobi suka ci, bayan sun ci wannan ciyawan sannan suka tattake ta. Kun ga za ku ga ta yi me, ta yi waje-waje kenan, ta yi rugu-rugu. To wannan nau'i na iska kenan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tura ma'ada wadda aka hallakar da su da ita. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin ma'anonin waɗannan ayoyi da muka karanta a dunkule. Abin da ya shafi ɓangare na hukunce-hukuncensu na tajwidi Da Allah subhanahu wataala ke cewa qala fama khatubukum, a nan akwai kalkala karama, khatubukum ayyuhal mursalun, sannan akwai sila, silatu mimil jam'i. Wannan sila mun yi bayani duk inda aka samu mimun ta jam'i wadda take nuna tawagan jama'a, aka samu hamzatul qat'i ta zo bayanta, to Imam Warshi yana jan ta haraka shida, kamar yadda Diya'ul Haq ya karanta qala fama khatubukum ayyuhal mursalun. Haka qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Waɗannan maddodin wajibai ne a wajen Warshu, yana jan su haraka shida. Hafsa kuma ja'iz ne a wurinsa, yana da fuska uku. Linursila alaihim hijaratan min tin, wannan min tin ana sa a kawarara wannan gunna, saboda ta'un tana ɗaya daga cikin harufa na al-isti'la, wanda yayin da harafi na ikhfa'i ya kasance ya zo ya kasance ɗaya daga cikin harufa na istila, ana kaurara gunna. Linursila alaihim hijaratan min tin, min tin. Kuma wajen kaurara gunna da karahanci ake so, ba a so a ga labban mutum sun yi motsi. Misali waɗanda suke kaurara gunna da labba, wannan kuskure ne. Mutum in zai kaurara gunna ya ce min tin, a galabbansa sun yi motsi, wannan kuskure ne a tajwidi, wato a karatun Alkur'ani. Gaba ɗaya abin da ya shafi gunna ya keɓanta ne da karan hanci. Musawwamatan inda rabbika lil musrifin fa akhrajna man kana fiha, wannan shi ma ikhfa'ul haqiqina min al mu'minin. Warshi yana da ibdali a nan min al mu'minin. Fama wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin, warsh ghayra da tarqiq, ghayra baitin min al muslimin. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. الأليم أنا ورشنا النقل الأليم، يخافون العذاب الأليم. حكى ورش yake karanta, wato yana cirato fata na hamza sai ya baiwa lamun. Wa fi Musa id arsalnahu, yana da yamala karama fi Musa sai Hafsu kuma Musa id arsalnahu, yana da annaql a nan shi ma idh arsalnahu. Mun yi bayanin menene naqlu da sharuɗansa guda uku a shirin da suka gabata. Ila fir'auna bi sultanin mubin, wannan sultan sul sul ana son duk inda kalmar sultan ta zo a cikin Alkur'ani mutum ya siranta lamu kuma ya bayyana lamun. Sul sul izhar lami alism, wato ana so a bayyanar da wannan lamun. Fatawalla bi ruknihi, warshe yana da yamala karama. Fatawalla bi ruknihi wa qala sahirun aw majnun, yana karanta qala sahirun aw majnun afa akhadnahu wa junudahu fa nabadnahum fil yammi wa huwa mulim. Wa fi adin id arsalna, warshe yana karanta fi adin id arsalna alaihim ar-riha al-aqim ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Anan ma tadharu min shay'in, shay'in kalmar shay wato linul mahmus, duk inda kalmar nan ta zo Imamu Warshi yana da fuska biyu, imma dai mutum ya ja ta haraka huɗu ko haraka shida. Ma tadharu min shay'in, shi kuma ko haraka shida. Ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramim. Shi kuma Hafs baya da madda, kawai ma tadharu min shay'in haka yake karanta. Amma Warshu yana da fuska biyu, imma dai harka huɗu ko harka shida. Shi ne ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramim. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi hukunce-hukunce na ɓangaren waɗannan riwayoyi da muka karanta da abin da ya shafi tajwidi na wasu hukunce-hukunce ko kalmomi waɗanda suka shafi waɗannan ayoyi. Idan ba a mance ba, masu kallon mu, masu sauraron mu, ba mu gushe ba ta ɓangaren tajwidi muna bayanin abin da ya shafi makharijul huruf, wato mafitan haruffa, kamar yadda muka zo da allo wanda yake yayi containing ɗin wato hoto na kan mutum da kuma inda haruffa suke fita, wanda darasin da ya gabata mun tsaya a harafin dadun, harafin dadun inda muka yi isharan mafitarsa da kuma kurakuran da mutane suke wajen fidda wannan harafi, wanda al'imamu Ibn al-Jazari yake cewa dadu min hafati idh waliya ladrasa min aisar aw yumnaha. A yau kuma za mu yi bayani akan Wannan harafi, wato harafi na lamun. Idan ba a mance ba, mun faro tun daga jauf, muka zo muka yi magana akan halq, muka zo muka hau sama, muka hau sama har muka zo harfan da suke fita ƙasan a harshe guda biyu, har muka zo tsakiyan harshe, har muka zo gefen harshe. A yau za mu ci gaba da harafi na gaba, wato harafin lamun. Ita wannan harafi ta lamun wadda ga ta nan, idan aka lura za a ga gashi nan an ja hotonta gefen harshe. Wannan shine harshe, gashi nan ga baki ɗaya abin da ya ƙunshi nan. Wannan tsininsa ne, wannan kuma gefensa. Wato lamun kamar yadda dadun take fita a gefen harshe, haka lamun ita ma take fita a gefen harshe. Saboda haka gefen harshe na lamun, amma shi a gefen harshe na ƙarshensa. Wato ita kuma dadun gaba ɗaya gefen harshe ne, amma lamun shi yasa aka ja hotonta a gefen harshe can ƙarshe-ƙarshen harshen. Wato tun daga nan idan aka lura, lamun tana fita tun daga gefen harshe na nan har tsinin harshe yana da aikin da yake wajen fidda harfin la, har abin da ya naɗo ya naɗo ya zagayo har zuwa gefen harshe na nan. Kun ga gefen harshe duka guda biyu, na nan da na nan, da kuma shi ma tsinin harshen nan karan kan shi akwai aikin da yake. To a nan ne lamun take fita, nan gefe harshe gabaki ɗaya. To a shi yasa la tana fita ne a wannan wuri da muka yi bayani, wato gefen harshe. Sannan bayan gefen harshen tare da tsinin harshen, tsini wato nan kenan, sai dai aikin da nan yake bai kai na nan ba. Shi yasa Imam Ibn al-Jazari yake cewa wallamu min hafatihi idh waliya ladrasa min aisar aw yumnaha. To a wannan gefen harshe ana so idan mutum zai fidda lamun ya tabbatar da cewa ya fidda ita a wannan mafita na wannan gefen guda biyu, la la la, haka ake fita. Sannan asali ita lamun ana siranta ta ne, ba a kaurara ta wajen Alkur'ani, sai a wasu wurare wanda malamai suka yi bayani ake kaurara ta. Ita asali tana cikin haruffa da ake kiransu huruful istifal. A huruful istifal su kuma ana siranta su ne. Wato ita lamun siranta ta ake, ba a kaurara ta, saboda tana cikin huruful istifal. To amma akwai wasu wurare da ake kaurara ta, kamar na sunan Allah subhanahu wata'ala. Duk inda lamun ta zo na sunan Allah, Allah, kamar Allahu akbar, Allahu akbar, ana kaurarawa. In dai sunan Allah ya zo sai kasance abin da ya zo gabaninsa ko ya rigaye shi mai fata ne ko mai damma, to ana kaurara lamun anan. Kamar Allahu, idan muka lura abin da ya rigaye lamun anan a mai fata ne, ko ba haka? A fata gare ta ko Allahu. Haka wallahu, wallahu, idan muka lura nan ita ma wawun fata gare ta. Haka damma shi ma, kamar ka ce Abdullahi, Abdullah, Abdullah, abdu, du, dalin tana da damma. Shi yasa Ibn al-Jazari yake cewa fakhimil lama min ismillah an fathin aw dammin ka Abdullah, kamar ka ce abdu, Abdullah. To saboda haka duk inda kake karatu Alqur'ani, idan ka samu Allahu sai abin da ya riga ya shi fataha ko damma, to dole zaka kaurara lamun. Kuma yayin da mutum zai kaurara lamun, nan ɗan harshe da nan da nan za su hau sama. Allah za su hau sama, wannan harshe zai hau sama kamar zai taɓa saman baki. Haka shi ma nan wajen tsinin harshen zai hau sama kamar zai taɓa baki. Allah. Idan sirantawa ne, nan zai yi ƙasa, wato ba zai hau sama ba harshe. Sirantawa, ana siranta lamun idan ya kasance abin da ya rigaye ta mai kasra ne, kamar bismillahi, Bismillahir rahmanir rahim. Mutum ba zai ce bismillah. Idan ya ce bismillah, ya yi me? Ya yi kwamɓale. Wato sai a ce wannan yana da matsala a karatunsa ta ɓangaren tajwidi, saboda mimun a nan tana da kasra. Bismillah, la, za ka buɗe harshenka, ka buɗe baki. Amma wajen Allah da Abdullah, Biyu ɗin nan ana kaurarawa ne. To wannan abin da ya shafi lamun kenan. To kurakuran da mutane suke wajen wannan harafin shine inda bai cancanta a kaurara ba sai su dinga kaurarawa. Kamar Bismillahir rahmanir rahim, sai su ce bismillahi, Bismillahir rahmanir rahim. Kun ga wannan kuskure ne, sai dai Bismillahir rahmanir rahim. Ina fata an gane. To wannan abin da ya shafi harafin lamun kenan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.